So yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk
Yawwa, ai daurewa za ki shanye shayin nan.
Duka wannan wallahi yayi yawa, ni dai in ɗan kurɓa dai kaɗan.
To guda nawa yake? Yawwa. Ai ni na gaya miki ba na so kina zama da yunwa. Na fi so kina ci kina ƙoshi 'ya'yan nan ga sun fito ɓulɓul. Wato ina gaya miki lamarin yarinyar nan Baraka yana matuƙar ɗaure min kai yadda abubuwa suke canzawa. Yarinya gaba ɗaya kullum wasu sababbin ɗabi'u ne suke fitowa daga gare ta.
Baraka ce fa, ai halayyar Baraka ta wuce nan.
Kin ga sha-sha. A'a, da wuri ƙara.
Ni fa na ƙoshi.
Ba damuwa, zan ta dakonsa har sai kin ƙoshi. Kin ƙara jefan kokonto. Dama ina ta kai kawo akan yarinyar nan saboda abubuwan da na gani daga gare ta, ke ma kuma gashi na ji kina nema ki ce wani abu akan ta.
Zula dai ni dan baka zaman gida ne. Da kana zaman gida, da ka gane munafuncin Baraka kashi-kashi.
Haka abin yake? Shi yasa kullum in na toshe nan sai ta ɓullo ta nan kenan ko? Ni za ta mayar ban san abin da nake ba. Zan yi maganin ta.
To bari in gaya maka, abin da ya sa kaga ta nace ita sai Alhaji Ukasha ba wani abu ba ne ba sai zallar son kuɗi. Dan kuɗinsa take son sa, ba wai son sa take yi dan Allah ba, kuɗi ne kawai. Ta ƙi auren yayi Sha'u ne saboda kawai ni ta ga ta baƙanta min zuciyata, ta ga dai raina ya ɓaci.
Tarƙa shi wato biri yayi kama da mutum. Shi yasa ta nace kenan.
Kuma to ba gashi nan ba, kaga zahiri?
Ai kuwa bata isa ba wallahi Baraka. Bata isa ba. Zan yi bincike. Matuƙar na tabbatar abin da kika gaya min akan ta gaskiya ne. Za ta ga ɓacin raina da bata taɓa ganin irin shi ba. Bata isa ta raina min hankali ba.
Haba Zula dai ne, idan da ina ƙarya yanzu ya za a yi ne ƙarya? Ko don arzikin 'ya'yanka da ke cikin cikina ai ba zan yi ƙarya ba, kar in zo in haifi 'ya'ya su rinƙa zuƙa ƙarya. Na fi son in ga na haifi 'ya'yan nan saɓil sun zo duniya hankali kwance ba sa zuƙa ƙarya. Haba.
Shikenan Zuwaira, banni da ita. Ai na fi ta sanin kan duniya. Shanye shayin nan za mu gauraye ni da ita.
A ni na ƙoshi, ni bari in ajiye shi a kicin, wallahi na ƙoshi.
A'a, haba, haba, haba Zuwaira, ki ƙarasa.
A'a.
So nake in ga su ɗan baba mulmul fa Zuwaira. Na fa gaya miki ba na so kina zama da yunwa.
Ni fa ba da yunwa na zauna ba, an jima kaɗan zan ci abinci amma ka tabbatar ka siyo min fara.
Fara?
Eh.
Yau kuma can suka kaɗa?
Soyayya nake so wacce ta ji yaji, ta soyi ramayau, ita za ka siyo min, a nan za ka burge ni.
Wanda yake da mai ciki da yana ganin ta kansa. To ba damuwa, ba ki dan fara dai ko? An gama.
Gaskiya alhamdulillah. Girki fa yana yin daɗi.
Sosai ka tabbatar?
Ai kin fi ni sani tunda ke ma kin ci.
Ko ɗanɗane?
Ban gane ba. Saboda me?
Saboda ba na son jin ƙanshin ka.
Amma sai in cika da mamaki mutum ya girki da kansa kuma ya ce wai ko ƙanshinsa baya so. Duk daɗin girkin nan a ce biki ci ba?
Dan kai ba mace ba ne, shi yasa ba ka san haka ba.
Tam, ko dai
Ko dai me? Ba abin da kake tunani ba ne, ba ni da komai, ni lafiya ta ƙalau.
ba zan taɓa yadda ba sai an je asibiti an yi gwaji na tabbatar. Sannan da me kika yi kika san haka?
Na sani tun da na yi gwaji.
Ban gane kin yi gwaji ba. Ta yaya kika yi gwaji kika sani?
To tsinken nan da ake gwada mana.
Gaskiya ni ban yarda da shi ba. Yau nawa ne aka ce wasu ma marasa kyau ne kuma dama ai su ma cewa suke yin an yi a sake gwada a sake gwada. Da haka ke ma sai an sake gwada tukunna zan tabbatar.
To ni dai gaskiya ba zan je ba sai dai ka ja ni ka kai ni.
A gwar ku mu je. Ni kuma alhamdulillah ala zalika.
Masha Allah.
Halin so. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Ina son ki, na yaba da halinki, dan jiki da surarki, sahiba da hannunki ki ban ruwa.
Shi halin so yakan bayyana ne a gurin.
Yaushe kuma ka iya waƙa? Ni dai a iya sani na ko baitin waƙa baka iya ba.
Ban iya waƙa ba, kuma ba ni da alaƙa da waƙa, ban kuma san yadda zan in yi waƙa ba. Amma sabida zama da ke, da ƙaunarki, da sonki, da shauƙi, sabida duk wanda ya zauna da ke, dole ne ya ji ya iya abu ba tare da ya san lokacin da ya iya ba. To wannan dalilin ya sa na rera miki wannan waƙar ta soyayya. Yanzu ma zuwa ne in ba ki ruwa ki ba ni da hannunki in sha.
Na yi mamaki. Yanzu ruwa dai kake so in baka da hannu.
Ƙwarai, da hannunki nake son ki ba ni ruwa in sha.
To gashi.
Alhamdulillah, ruwa ya yi daɗi, amma wanda ta bani ruwan na sha, na fi jin daɗin ruwan da ta bani na sha. Yanzu zan tashi in shiga kicin.
Me za ka yi a kicin kuma?
Kin manta? Na gaya miki cewa yau ne zan yi girki a gidan nan?
Subhanallahi sweetie, ka rufa min asiri don girman Allah. Ina kai ina kicin? Kicin ai na mata ne. Don Allah ka yi haƙuri.
Ba ki san namiji ya fi kowa iya girki ba? Ba ki san a ƙididdiga da aka zaɓa da aka yi na duniya namiji shi ya fi kowa iya girki ba? Kuma shi ya zo na ɗaya a wajen girki namiji. Sabida haka yau girki na za ki ci, kuma na san sai kin yi tsalle insha Allahu.
Zan zauna in ci abincinka.
Ki shirya za ki ci abinci sai kunnenki ya yi motsi sabida daɗi. Bari in tashi in shiga, in je in rangaɗa mana girki mai daɗi sabida wannan kyakkyawan matar tawa ta ci ta yi tsalle. Bari in je.
Kar dai ka cika baki.
Ba zancen cika baki. Gaskiya nake yi. Bari in je.
To shi kenan.
Ka lura da wanda ke son ka, kar ya mace cikin ƙauna.
Sweetie dai ka zama mawaƙi.
Halin so, halin so, halin so, halin so, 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 halin so, halin so yakan
Yawwa. Ai da ma fito da kai zan yi daga ɗaki.
To,
Lafiya ƙalau. Fita za mu yi mu zaga guri, mu tattaka, motsa jikina.
to zaga gari kuma yanzu banda abin ke ma Zuwaira da abin dariya. Yanzu yadda ranar nan take a tsakiyar sama, saboda ni ne rasa kunya ɓeran tanka, sai mu jera ni da ke raɓe-raɓe a titi.
To ni me ya shalle ni? Dole ne in tafi da mijina yana nuna min so da ƙauna. Mutane su tabbatar da cewa kana so na.
Yanzu sai mun yi yawo shine zai nuna ina son ki. Kin fa san yadda na damu da ke Zuwaira. Ki ringa abin nan, kin ga duk faɗin gidan nan ya ishe ki ɗan yi tattaki, ki motsa jikinki ya motsa. Ko?
Zula dai ni. Ko dai abin da kake gaya min da daddare na so da ƙauna ƙarya ne. Tunda gashi da safe ka kasa maimaitawa.
Kin ƙasa ƙasa kai yarinyar nan ta ji ke ma ki ta tada jijiyar wuya.
Ni fa ba wani magana ƙasa ƙasa. Dole ne mutane da haka har ranar ta yi sanyi a saba saboda Allah ni fa dole mu je mu zazzaga a gane mijina yana so na.
Kin ga ki yi haƙuri ranar nan ta sauko ga ɗan risina gari ya ɗan yi duhu sai mu taka.
Ba wannan zancen. Dole mu fita cikin unguwan nan mu zaga a san cewa mijina yana so na.
Za mu je, ina zuwa.
Zula daini babu wata waya.
Kin ga bari in amsa wayan nan.
Zula daini.
Hello? Za mu je.
Tafiya fa za mu yanzu.
A'a, bari dai in gama wayar.
Bari in ɗauko mayafina.
Hello?
Wallahi yanzu za mu tafi, yanzu zan ɗauko mayafina. Dole ka nuna a duniya kana so na. Ni ba ni abun kunya, na ruwana da abun kunya a yi shi mana.
so yakan bayyana ne a gurin masoya. Hali da ɗabi'un so suke sarrafa zuciyar masoya.
Salamu alaikum.
Umma, ina kwana?
Lafiya lau, Amira.
Ya kike a gida?
Ba gajiya, ya gidan?
Komai lafiya ƙalau, Umma.
To madalla, ya aka yi?
Kawai dai Umma, wani abu ne yake ɗan damuna. Yanayin soyayyen da Yusha'u yake nuna min ne gaba ɗaya na kasa tantance me yake faruwa. Ni har yanzu ganin abin nake kamar akwai lauje cikin naɗi al'amarinsa.
To yanzu Amira, in bai nuna miki soyayya ba, me kike so ya nuna miki, ƙiyayya?
Umma, ba za ki gane me nake nufi ba fa. Gaba ɗaya ya canja kirkinsa, kyautatawarsa. Ba ki ga abin ba fa, ni gaskiya hankalina bai kwanta da wannan kulawar tasa ba.
To ko me yake nufi ma Amira, tunda dai bai fito da shi fili ya nuna miki ba, ai sai ki jira ki gani ko?
To shikenan Umma, insha Allahu.
In dai zuwa ne mai shawara ba matsala ba ne. Ba komai, ina jiran ki ki zo. Amma ba na son fitina. Kuma ya zama dole in za ki zo, kin san ni, kin dai san hali. Ba sai na gaya miki ba. Yauwa, a taho min da ɗan wani abin ki riƙo. I to ai kin sani. Ni ba na son karɓar baƙo ba ɗan abu a hannu. Ki san ɗan wani abin ki taho min da shi. Dan Allah Amira, in kika zo na baki shawara ki yi amfani da ita, dan ni ba na son abin da zai riƙa ɗaga min hankali. Na samu kowa yana gidan shi hankalin shi a kwance kuna zaune, ba na son abin da zai riƙa kawo fitina. Ba matsala. Allah ya kawo ki, ina nan ina jiran ki.
Shikenan, sai an jima.
To na gode. Mhm. To sai an jima.
Kai, Umma rigima, kina cin kaza kuma kina kuma tambayar wani abu. Kai.
Ayye mama, ayye mama, mama ye iye.
Amma dai an ji ɓitar.
A a a a a. Ni kike cewa an ji bitir? Ko kuma salon soyayya da nake nuna wanki ne an ji bitir? Me kike nufi?
Idan maza suka ga irin salon da kike, ai za su yi tunanin babu soyayya a duniya.
Baraka, ba za ki gane wannan salon ba. Biki zo wajen ba, shi yasa ba za ki taɓa fahimta ba. Abin da nake so da ke, ki kau da idonki daga kaina. Babu ruwanki da abin da zan. In ba haka ba kuwa, baƙin ciki ya rufe ki, hawan jini ya kama ki. Kina ƴar ƙaramar ki, a zo a kai ki gidan miji da baƙin ciki da hawan jini. Mijinki ya ta fama da matsala an kai masa feshin. Ye mama labo labo, mama ye iye.
To ni ai wannan yanayin da nake gani a gare ki kwata-kwata shine ba na jin daɗi.
Abin da kake zata ba shi ba ne. Ni kawai komai baya min daɗi a duniyan nan.
Kin ga duk wannan abin fa ba zai kai ki ba. Tashi zaki mu tafi asibitin nan. Mu je a kai ki a gabana a yi duk gwajin da ya kamata a yi. Da haka na ji daɗi ma da baki ci abincin nan ba. Dama an ce idan za a yi gwajin ciki ba a zuwa sai za a yi fitsari, ba za a ci abinci ba. Ba a cin abinci dama sai an yi fitsari an ɗure a kwalaba. To muna da kwalabe. A ɗure a ciki mu tafi a je a gwada in tabbatar. Da Allah ki daina tunani irin haka. Assalamu alaikum. Ah, do Allah zan kira ka insha Allah idan na fito. Za mu yi magana biiznillah. Eh, ina gida ne. Za mu yi magana daga baya insha Allah. To na gode. Haba Isma. Yaya mutum yana jin ki kina kira haka? Kin san ga ni inda wani abu ne na rashin gaskiya ba zan ɗauka a kanki ba.
Shi yasa kai magana ai. Ba cewa kai in ka fita za ka yi mana magana ba.
Yushau, ya garin?
Alhamdulillah.
Yushau, kwana biyu idan na kira wayarka ba ka ɗauka.
Allah ya sa dai lafiya.
Wayan ne tana caji kuma na saka ta a silent, shi yasa ba zan ji lokacin da ka kirawo ni ba.
Amma fa ba su ɗaya na kirawo ba, kuma lokuta ne daban-daban kiran da nema. Ya kamata ko baka ga wani ba, za ka ga wani miss calls ɗin daga cikin wani kiran da nema.
Gaskiya ne. Jibrin, ina cikin yanayin da ba zan iya ɗaga wayarka ba. Ba zan iya amsa wayarka ba, saboda ina cikin wani yanayi ne na daban. Shi yasa.
Wato Yusha'u, duniya ta samun da za ka iya ƙin ɗaukar wayata bayan na kira, to ba komai. A ci daɗi lafiya. Amma abin da nake so ka gani shine, dama ni ba wani abu nake nema a gunka ba. Kwana biyu na ga baka zo ofis ba, sai nake ganin ya kamata in kirawo ka in ji shin lafiya, to kuma na ki kira na ga ba a ɗauka ba. Shine nace ya kamata in yi tattaki in zo don in ji me ke faruwa. Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya ƙalau. Assignment ne suka yi min yawa. Shi yasa na zauna a gida nake ragewa. Duk lokacin da na gama waɗannan assignment ɗin, in Allah ya yarda za ka gani komai zai zama normal insha Allah.
Wannan wani irin assignment ne da har ya hana ka fitowa ofis? Kuma har yake hana ka ɗaga waya.
Ba matsala. Ko ma dai menene za ka ji zuwa nan gaba.
To.
Insha Allah.
Ban gane na daban ba. Menene? Ka san ni da kai yadda muke ko ba haka ba? Ko kuma ta kai lokacin da yanzu ka kai ƙadamin da ba ma ka iya ɗauko wani abu da kake gaya min na da in baka shawara ka gaya min?
Ba haka ba ne. Ka ji ma yanzu kira na ake yi.
Eh.
Bari in ji, ina zuwa.
Eh?
Ina zuwa, kira na ake.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya.
Girki fa yana yin daɗi.
Sosai, ka tabbatar?
Ai kin fi ni sani tunda ke ma kin ci.
Ko ɗanɗane.
Sabida haka yau girki na zaki ci, kuma na san sai kin yi tsalle insha Allah.
Zan zauna in ci abincinka.
Ki shirya za ki ci abinci sai kunnen ki yayi motsi sabida daɗi.
Idan maza suka ga irin salon da kike, ai za su yi tunanin babu soyayya a duniya.
Baraka, ba za ki gane wannan salon ba. Biki zo wajen ba, shi yasa ba za ki taɓa fahimta ba. Abin da nake so da ke, ki kau da idonki daga kaina. Babu ruwanki da abin da zan. In ba haka ba kuwa, baƙin ciki ya rufe ki, hawan jini ya kama.
Ba haka ba ne. Ka ji ma yanzu kira na ake yi. Bari in ji, ina zuwa.
Eh?
Ina zuwa, kira na ake.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su
Abin da ya sa na tara ku gaba ɗaya. Wato a cikin dai kowane irin al'amari, a faɗa ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala, shi sulhu alkhairi ne. Abin da ya sa na tara ku, ina so mu samu maslaha da ku a cikin gidan nan. Duk abubuwan da suke faruwa a ce sun daina faruwa, mun zauna lafiya. Ga matata, ga kuma ƙanwata, wanda ya kamata a ce daga gare ku na fi samun farin ciki fiye da ko'ina a cikin gidana in samu aminci. Amma abin takaici a nan na fi samun damuwa da tashin hankali. Gaskiya bai kamata haka ta rinƙa faruwa ba, ya kamata idan na faɗa a cika. Kowa ya bi abin da na faɗa don mu zauna lafiya a samu maslaha.
To yaya? Ai kamata ya yanda likita ya bata umarnin ta daina ɗaukan abu mai nauyi ta sanar da kai. Kamata i da ida ci gaba da bata umarnin ta ci gaba da ɗaukan abu mai nauyi, kamata i ta sanar da kai shi ma.
Baraka, sharri zaki min? Eh? Saboda ina gaban yayanki? Ni da kofiyo wata leda ɗaya ba iya ɗagawa nake ba shine Baraka zaki min sharri?
Ban gane ba an yi mara kare.
Zula ɗaya. Ka daina haɗa ni sulhu da Baraka, domin raini yake janyo min, rashin kunya take mini.
A'a, Zuwaira, abin da nake so, ke, wai ke me yasa ba kya ji ne? Ya in zaunar da ku ina neman ɗinke ɓaraka sai na toshe nan sai a ɓullo min can.
Ba gaba take da ke ba? Yadda za ki bi ni haka ita ma za ki bi umarninta. Ko ba ki ji?
To kofin to plus ɗin shayin da na ga kin ɗauka da kofin shayin da na ga kin ɗauka a ciki wanne yafi nauyi?
Ka ji ko? Ka ji?
Ina zuwa.
Ka ji sharri? Ka gani ai.
Ke Baraka. Bari in gaya miki. Ba fa na so ki kai ni makura, ki tiƙe ni. Duk haƙurin da nake da ke, ba na so ki ga fushina. In kika kai ga ɓacin raina, ranki fa zai ɓaci. Ya in zaunar da ku ina sulhu kuma ina faɗa kina mai da ni baya. Ki yi haƙuri. Abin da nake so da ke, dole a gaba kike da ita. Yadda za ta bi magana ta haka dole ya kamata ta bi taki.
Zuladaini, ni na gaji da abin da take min. Ni wallahi na gaji da wannan cin mutunci da Baraka take min ta rinka zuga min sharri saboda Allah. Ni wallahi na gaji.
Au,
Eh, saboda Allah.
in ban sa miki ba ni kwa samun hawan jini. Shikenan kai mutum a gidanka ba za ka huta ba? Ku ba kishiyoyi ba amma ku haɗa kaina ku yi ta gwara ni kullum cikin tashin hankali, ya kuke so in yi da rayuwata ne?
Ni gaskiya na gaji da abin da ake min, gwaran tattara in koma gida.
Yi haƙuri, yi haƙuri.
Zuladaini, likita sai da ya jaddada min in daina ɗaga hankalin 'ya'yan cikina, in dai ana ɗaga min hankali shine yau kake son in kamu da hawan jini. Bakin ciki ya kashe ni, to wallahi ba zan zauna a cikin gidan nan ba, gwaran tattara in tafi gida. In gaya musu ka kasa riko na, wallahi gida zan tafi, ni wallahi na gaji.
Tafi gida ki bani dawa. Zuwaira, kina ina?
Halin so, halin so, halin so.
A fito za mu ci.
Gaskiya Amira, bai kamata ki tafi gidan Umma a yau ba. Gaskiya.
Me yasa?
Kin ga mun kwana biyu ba mu je mun gaishe da ita ba. To a ƙa'ida ni ya kamata in fara zuwa in gaishe da ita, in duba ta kafin ki je. Ko ba haka ba ne? Kar ki manta fa Umma fa a gabanki ta ce ni ne babban ɗa. Ko ba haka ba ne? To kin ga a ƙa'ida sai babban ɗa ya fara zuwa ya gaishe da Umma ya duba ta tukunna ya kamata ki sai ki je daga baya.
Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni in je. Na riga fa na kira ta na ce mata gani. Kuma ba zan daɗe ba. Ba kai ko jaka ban ɗauka ba. Ba zan daɗe ba.
Amira, kar ki damu. Ina so in yi mata wani tanadi ne kafin in je. A je mata da tanadi wanda za ta yi farin ciki idan na je.
Haka ne.
Yanzu dai alfarma ɗaya nake so ki mun. Wannan tafiyar a bar ta sai gobe. Ya kamata ke sai ki yi ta.
Ba matsala. Biyayyar miji ai ya zama wajibi. Na haƙura.
To na ji daɗin haka. In Allah ya yarda idan na je na dawo, ke kuma sai ki shirya ki je. Hakan ya yi ko? My baby. Yanzu mu koma ciki.
Ba matsala.
Baraka, ina ƙara jaddada miki ba na jin daɗin yadda al'amura suke kasancewa tsakanina da ke. Ko babu komai sama nake da ke. Ke ce ‘yar uwata da ya kamata a ce mun rufa wa junanmu asiri, amma kullum a ce sa'in sa ce take faruwa tsakanina da ke.
Yaya, a gaskiya idan har zaka ci gaba da goyon bayan matarka a kaina gaskiya za a samu matsala domin gidan nan tare kake fita fa ka bar mu mu kaɗai, kuma ni na san abin da kai baka sani ba wallahi.
Ba wai ina goyuwa da bayanta don in ƙi ki ba ne. Ko babu komai ita ma tana da haƙƙi a kaina. Kuma matar nan ni kaina haƙuri nake da ita, ke ma sai ki ci gaba da haƙuri kamar yadda nake haƙuri. Lokaci ne. Ga shi yanzu tana kan wani wa'adi da ya kamata lallai a kula da ita. A duniya kin san burina shine Allah ya azurta ni da haihuwa. Kuma baiwar Allah nan yanzu juna biyu gare ta, gashi an yi scanning an ce ‘ya'ya har biyu, ba dole in tattala ta ba.
To yaya, ni ma kamata ya ai ka so farin ciki na. Ni gashi ma na tashi bana jin daɗi wallahi.
Baraka ke. Inda zan faɗa miki wani abu za ki sha mamaki. Za ki kuma yadda ina son farin ciki. Yau ɗin nan wayar da na kira ta ƙarshe wayar Alhaji Okasha ce. Kuma ba don komai ba don in yi ƙoƙarin gyara alaƙar ki da shi. Ya daure ya zo a ga ya za a yi a daidaita al'amarin nan. In ba na son farin cikin kina kira shi?
Yaya. To yaya, dan Allah ka ɗan bani aron wayarka na kira likitan nan ya gaya min maganin da ya gaya min ranar da na zo ban da lafiya.
Allah ya ba da lafiya gashi. To, gashi. Haka nake so. In za mu yi magana da ke ta fahimta, in ga kin kwantar da kai, kin yi biyayya a matsayinki na wacce kike ƙasa gare ni. Amma kullum a ce sai sa'in sa tsakanina da ke, ai sai ta raina mu.
Yaya, lambar ma ta ƙi shiga.
Kin ga, bari zan turo miki kati in na fita sai ki kira shi da taki wayar.
To shi kenan.
Sai na dawo.
A da lafiya yaya.
Allah dai a zauna lafiya.
Insha Allah. Yaya, Allah ya kiyaye.
Sai ka sa. Yushau,
Gaskiya Jibrin, a yanzu ba ni da natsuwar da zan iya tsayawa mu yi wata magana da kai ko mu tattauna da kai.
ya ake ciki?
Ba na cikin wannan natsuwar gaskiya.
To shikenan na ji. Yanzu ba ka da nutsuwa da za mu zauna mu yi wannan magana. To ya magana zuwa ofis?
Ka san ni yanzu mutum ne mai iyali, ko ba haka ba ne? Ina da nauyin iyali a kaina. Kuma sannan matata ta ga kana yawan sintiri, kana zuwa kana dawowa. Ina ganin alaman kamar ba za ta ji daɗi ba da irin wannan abubuwan da suke faruwa tsakaninmu. Shi ya sa. Batun ofis kuma ni ina ganin gaskiya yanzu na riga na ɗau hutu. Ban jin da lokacin da zan iya komawa ofis yanzu. Na riga na ɗauki hutu sai na huta sosai tukunna na samu natsuwa nake jin zan iya dawowa ma ofis.
To lallai kuwa akwai matsala. Akwai gagarumin matsala. Yushau, ka gane? Zan tafi. Duk da na fuskanci akwai abubuwan da kake ɓoye min. Amma zan kira ka a waya. Idan ban samu gamsasshen bayani a waya ba, ko kuma idan na kira ka baka ɗaga ba, to wallahi ka tabbata gobe zan dawo wannan gidan. Har sai na samu gamsasshen bayanin da nake nema. Don haka zan tafi, tunda na fuskanci akwai wani abu, abun mamaki wai Yusha'u ni kake ɓoye magana. Haƙi.
Shikenan. Babu matsala.
Na fuskanci akwai abin da kake mu. Ni za ka ɓoye magana Yusha'u?
Ni yanzu haka ake rayuwa? Ka zo ka hura mun wuta, ka zo ka nace, ni ka takura mun gabaki ɗaya. Ka ce kaza na ce a kai ina ta ma zille-zille ma kuma kai ka kasa ganewa. Sai ka gane me nake nufi mana. Haba dan Allah, sai an jima.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyage.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, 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 Alhaji Musa.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na Hausa na sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya, muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya.
Gaskiya abin nan yayi yawa. Ban san me kuma kike so na yi ba. Gaskiya Islam na gaji. Wannan wani irin abu ne. Saboda ke na zaɓen takura a rayuwata. Na mai da kaina ƙasa-ƙasa saboda in samo kamar ki. Kuma na gode wa Allah na samu. Na ci gaba da takura har tsawon wani lokaci. Kuma ta bayyana ina so in sake, ya kamata a ce yanzu zan ji daɗi. Bayan kurkukun da na fito daga cikinta. Yanzu zaman da muke a gidan nan dan wa nake yin sa? Duk da in faranta miki rai, wannan abin soyayya ce ko menene? Kin san ƙauna ce ta sa ni haka. Amma ya saki ringa min haka kuma kullun jiya yau motsi kaɗan ki riƙa zargi na?
Yayi, yau ne kake ɗaga murya haka ko? Saboda ni ba ni da daman da za a ce ba zan yi kishi ba.
Islam, na yadda ba ka yin kishi sai akan abin da kake so. Dan kin yi kishi a kaina babu wanda ya sai ƙalubalance ki. Amma wannan abin da kike yi so ne ko kuwa son zuciya ne? Ya kamata duk abin da zaki kishi da hujja. What kind of jealous is this? Me zan yi bayan wannan? Assalamu alaikum.
Ni na san dole duk abin da na ji zuciyata ta kasa amincewa, to dole tana da hujja.
Ina zuwa minti da Allah. Ba haka ba ne. Bari zan zo. Zan zo insha Allah.
Isha'u. Sannu da zuwa.
Umma.
Sannu da zuwa Alhaji Isha'u.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Da fatan dai kuna lafiya Umma.
Lafiya ƙalau. Lafiya Amira.
Amira tana nan lafiya ƙalau Umma.
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah, kasuwa ana nan ana ta yi. Sai dai godiya ga Ubangiji kawai.
Alhamdulillah, an gode Allah. Haka ake so. Allah sarki.
Umma, da fatan dai ana nan cikin ƙoshin lafiya.
Kai ne tafa kenan.
Eh wallahi ni ne nake tafi.
Allah sarki. To ya dai aka yi lafiya dai ko?
A'a wallahi ba wata damuwa Umma, ba wani abu ba ne, zuwa na yi in daɗa jaddada godiya akan abin da aka yi min.
Ta me?
Ba komai Umma.
Kamar duk wanda ya ɗauki ya kaman Amira ya baka, Umma, ai dole ne a daɗa zuwa ai godiya. Gani ya dace ya cancanta in daɗa tasowa in zo in daɗa ninka godiya akan godiyar da ne da. Shi yasa na taso takanas na zo in daɗa godewa. Ina godiya Umma. Allah ya saka da alkhairi.
Na ji daɗi, na gode.
Allah ya rufa asiri.
To ai ba wani abu, ba matsala ba ne ai. Ai duk an zama ɗaya yanzu. Ba komai wallahi, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ba da zaman lafiya.
Dama can. Ai Umma, ban tabbatar da gata aka yi mun ba sai yanzu. Ai ba ƙaramin gata aka yi mun ba. Muna zaune lafiya ƙalau. Babu wata damuwa. Duk abubuwan da suka faru a baya ma Umma ba na so a tona su.
Kai baka ji abin da Hausawa suka ce ba? Suka ce wai banda tuna baya gyarta ya ci sarauta. Ai duk abin da ya wuce ya wuce. Ai a manta da shi Alhaji Ishau. Ai ba komai wallahi. Ni da ma fata na in ga an zauna lafiya din. Ana zaune haka lafiya lafiya. Yanzu kaga na tabbatar kuna zaune lafiya tun daga shi da kanka ka zo ka faɗa.
To shikenan, alhamdulillah. Ai Umma, duk abubuwan ma kusan sai in ce kawai matsala ta ce. Amma daga yanzu in Allah da babu wani abu da zai sake faruwa. In Allah da Amira tana nan lafiya ƙalau. Ita ma tana ƙoƙarin za ta zo. To amma cewa ne kafin ta zo ya kamata ni in fara zuwa tukunna.
To ai yanzu ba komai, ko da ma bata zo ba tun da kai ka zo ai ba matsala ba ne. Na gode, Allah ya albarka.
Umma ta dai zo ɗin dai yana da kyau ɗin dai. In ma kama ta in ɗauko ta in sake kawo ta da kaina insha Allahu sai in kawo ta.
Ka sake dawowa kuma?
To menene? Ai ba wani abu dan mutum ya zo gidan ummansa ai ba wani abu ba ne ne ke gani.
Sarki. Kai na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah kaɗe fitina.
Amin dan sa To shikenan Umma, ba dai wani abu da ya faru.
Haka ake so ai. A'a babu babu.
Ba wata damuwa kwata-kwata. To akwai kaya da na zo da shi sai a samu yara sai su je sai su ɗebo yana waje.
Ikon Allah, kai dai baka gajiya Alhaji Isha'u. Wallahi tallahi ai abin ne da yawa.
Umma kenan. Ga kuma wannan Umma.
A'a to na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Amin amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Na gode.
Amin Umma. Da in ya kyautata uwarsa ai shine daidai.
Gaskiya ne.
Kin haife mu. Eh, kuma kin mana karamci. Saboda haka dan mun karamta ki ai ba wani abun nan ba ne. To Allah ya rufa asiri.
To na gode.
To shikenan.
To Allah ya kiyaye.
A huta lafiya.
To a gaida gida.
Idan da wata damuwa ai magana, ayi magana.
Ba komai ba komai. Na gode.
Abin da duk ka shuka, to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana, don Allah sai ka yo duba halin so.
To, Zuwaira ni zan fita kuma aiken nan naki ne. Amma tun ɗazu kin ƙi ki faɗa min haƙiƙanin me za a siyo miki.
Ka san wani lokacin gashi dai zuciyarka tana son abu, amma sai ka kasa tuna me take so. Kaga tun da zuciyarta take contemplating me nake so, me nake so oho.
To ni yanzu ta yaya zan san me kike so me zan kawo?
To, shi yasa iyayenmu suke ba mu wani labari. Idan mace tana da ciki, sai ka ga mijinta ya je ya nemo mata borin kasuwa. A ciki sai ta samu zaɓin da zuciyarta take so.
Kina nufin ke ma borin kasuwa zan yi miki?
Ƙwarai kuwa.
Turƙa shi. Wato ke ina ɗan neman sauƙi ke sai yanzu in na yi borin kasuwa in je in kwaso abu rankwacam kuma a ciki ki ɗau ƙalilan ragowar in yi asarar su kenan.
Haba zira dai ne. Yanzu dan ka samo abu 10 ko 10 na ɗauki ƙwaya biyu ya zama asara? Ai ko kalla na yi zuciyata ta fari ai ba kai asara ba.
Na fa yi asara. Ya in ɗebo kaya a zubar a ce ban yi asara ba. Ni kin ga na ma gane. Ai ina jin ana faɗa abin da kuka fi buƙata. Bari in lissafa miki in kin ji wanda kike so a ciki sai ki ce eh.
Ga kunnuwana nan ina jin ka.
Kin ga dai akwai agwaluma.
Ban da ita.
Ba kya buƙata? Akwai tsamiyar biri.
Ba na so.
Sandar ba'are. Goruba.
To.
Ke cikin naki ban san kuma da me ya zo ba.
Haba zila dai ne. Duk karin kai min karime karime. Ina laifin ma ka ce min ɗan kifi.
A samo min ko ɗan karfashin nan da aka.
Wato ke na fahimci dai dole sai kin tara min gajiya. Ana neman abu mai sauƙi sauƙi ke sai kin kinkimo babban al'amari. Ni yanzu ina na ga damar siyo kifi ke da ƙuƙutawa ake ai abin da ya kamata kuma sai ki ɗauko abin da.
To ni wallahi ina ambatawa na ji zuciyata ma shi take so, kuma ka barbaɗo min yaji ya je a ɗan ƙara barbaɗa min mai ma. A kyalayo min mai a ciki da yaji.
Shikenan. Ke yanzu shi kike buƙata. Kuma gasasshe.
Gasasshe. Ya juyo yajin nan ka kyalaye man gyaɗa.
To ba komai zan jarraba.
To.
Allah ya sa a samu. Eh, amma Allah sa kar in gasu wajen neman gasasshen kifi. To ba damuwa bari in fita in gani. In Allah ya yarda abin da dai ta kama za ki gan shi.
A'a, ni fa ba magana abin da ta kama ni, kawai kifi zan ci.
Shikenan zan yi ƙoƙari insha Allah. Za a samu gasasshen kifi.
To. Wai tafiya za ka yi haka kawai haka sakaka? Ba za ma kai sallama da 'yan biyun ba ma ka ce 'yan baba a wani hali suke ciki? Ni wallahi kamar ma ba a so na.
To ɗan baba kuma suna so su kada baba sai na dawo.
Su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Zauna. Me kike wani zumbur kika miki kamar wanda aka buga wa allura?
Na shirya ni dama kai nake jira. Allah Allah nake in tafi.
In banda abinki, Amira, me kike ci na baka na zuba? Saurin me kike yi a wannan ranar haka da ta take ta ƙwalli? Ki bari mana idan ta lafa ta yi sanyi sai ki fita.
Ni dai dan Allah ka bani in je. Ka ji.
To ta ce ma in gaishe da ke.
Ban gane ba. Har ka je gidan ne?
To ai wayo ne miki, na riga ki zuwa. Ai bai kamata a ce ke kika riga ni zuwa ba, ni ban je ba. Shi yasa ne miki wayo, na riga ki zuwa. Ta ji daɗi kuma tana ta murna, ta ce in gaishe da ke sosai sosai.
Ka min wayo, amma na gode Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki irin wannan rufin asiri da kake min Ubangiji Allah ya baka abin da ya fi haka. Wannan kyautatawan na gode.
Mutumin da ya ɗauki ɗa sukutun kamar Amira kamar ki aka bani, kin ga ai dole ne in yi godiya. To ni ina ga dan na kyautata mata, na girmama ta. Ai ba wani abu ba ne tunda ni ma an min kyauta ta karamci, an min kyauta ta girmamawa, an min kyauta da ta ɗaga darajata, an ɗauki kamar ki an danƙa min. To ai kin ga alhamdulillah. Ba komai kar ki damu.
Na gode sosai.
Kuma dama na ce miki akwai wani tanadi da na yi wanda in za ki tafi za ki tafi mata da shi. To shi ya sa kin ga yanzu na zo da tanadin da za ki tafi mata da shi ɗin. Ko ba haka ba ne? Kin ga haka zai fi ai ko ba?
An gode.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya.
Salamu alaikum.
Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya.
Salamu alaikum.
In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Salamu alaikum.
Ina zuwa.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala. Abin da duka shuka to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana don Allah sai ka yo duba. Halin so, halin so, halin so.
Assalamu alaikum. Islam. Me ke faruwa kuma haka? Me ke damun ki?
Shi halin so yakan bayyana ne a gurin masoya hali da ɗabi'a.
Ji nake kamar an ɗora min duniyar nauyi kaina yake.
Wannan yanayin duk da dai ina ganin ki a cikin yanayi marasa kyau, marasa daɗi. Amma ban taɓa ganin kamar haka ba. Dama can kina yin irin wannan ɗin ko makamancinsa ko kuma yanzu kika fara kamar haka?
Ban taɓa yi ba.
Har da cewa ni ba likita ba ne. Ina da yaƙinin cewa wannan damuwar da kika saka a ranki ta tsananta ita ce ta sa yanayinki yake ƙara tsananta daga lokaci zuwa lokaci. Abubuwan kullum ƙara gaba suke yi. Kin ga ko a shari'a yin hakan kuskure ne domin ke ce kika cutar da kanki da kanki. Don haka gaskiyar magana ba zan bari abin nan ya ci gaba da wanzuwa a cikin gida daga ni sai ke ba, kada matsala ta zo ta zama gagaruma. Saboda haka zan samu Umma za ta shigo ciki ko da shawarar da za ta iya bayarwa. Don haka mu je ciki tukunna yanzu ki kwanta kafin mu ga abin da hali.
Shi dai so halitta ne muhallinsa cikin zuciya, yadda so yake juya ruhi har gangar jiki bai ɗaya. Matsayin so ya wuce misali kawai kira shi lamba ɗaya. Hali da ɗabi'un so akwai yawa ba za su lissafu ba.
Haba Jibrin, wai menene haka ne? Rannan ka zo na ce ma ka bari, yanzu ma ka sake dawowa. Me yake faruwa ne?
To wato kai Yusha'u ba za ka taɓa daina abin da kake ba kenan.
Jibrin, ba wani abu ba ne, ba wani abu ba komai. Eh, ‘yan abubuwan nan ne dai matsalan nan, ‘yar matsalan nan ce dai ta kwanakin baya da nake ma bayani a kanta. Kuma sai ka sake biyo ni har gida, Jibrin.
To yau na gaya ma ba zan bar nan gidan ba har sai na gano bakin zaren. Kuma sannan ba ka gaya ma wani abu. Ni fa nan gidan yau ko a nan zan ma ci abincin rana.
Ka bari idan na zo ofis sai mu magana a can. Wannan magana ba ta nan ba ce, ba ta gida ba ce. Idan na samu lokaci na shigo ofis sai mu magana ni da kai. Amma ba a nan ya kamata mu yi wannan maganar ba.
Idan zan zo so 100 baka je so 100 ba sai na dawo. Dan lokutan baya kai kake zuwa kake tambaya ta, nake baka duk shawarwarin da kuma kai nasara a kai. Yanzu in ga kana tafiya zaka waɗa rami sai na rukunkume ka, baka isa ka waɗa ramin nan ba in dai har ina gani.
Jibrin, yanzu abin da nake so da kai. Tana sama, za ta tafi wajen ummanta. Eh, gidan babarta za ta tafi. Abin da nake so da kai yanzu zan koma wajenta. Idan ya so idan ta tafi duk abin da za a yi sai ma a yi. Amma yanzu bari in je in same ta tukunna.
Eh to ka je ka sallamo ta, ni bari in dan makale daga nan.
Shi kenan dai, shi kenan.
Kawai mutum ka zo ka zauna a gida kai. Wallahi yau ina gidan nan ba inda zan je.
So, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Umma ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau Alhaji Ukasha.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Kuna nan lafiya?
Masha Allah.
To madalla. Sannu. A'a. To ya aka yi na ga fuskar taka ba kamar yadda na sake ganin ta ba Alhaji Ukasha. Duk da dai abin ne ba wani shakuwar zama muka irin wannan ba, amma dai gaskiya ba yanda nake ganin ka ba.
To Umma gaskiya dai akwai damuwa saboda ita Islam ɗin ce ta ɗauki wani kishi ta saka a ranta. Na yi mata iya ƙoƙarin yadda zan fahimtar da ita ta kasa ganewa. Ta sa damuwa a ranta. To ina gudun kada ta cutu daga ni sai ta a gida. Shi sa na ga gwara in shigo da ke cikin maganar ko akwai gudunmawar da za ki iya bayarwa dangane da haka.
To haka ta tsiri wannan abubuwan kuma?
To na yi iya yi na gaskiya na ga abin ya faskara. Ni kuma ba na son zamto ta samu matsala. Shi sa na ga to gwara in zo in fara sanar da ke sai a ga me ya kamata a ɓullo al'amarin.
Me yake faruwa?
To kawai ita zargi take yi. Na iya yi na. Yanzu kin ga daga zuwa ta ga wani gidana ana ta zuwa ana ta zuzzuga ta ana ce mata wai zuwa nake zance, ta ce ita yanzu nan za ta koma da zama.
Islam kenan. Oh, ana ganin ta da wayanta kuma take so ta tsiro wa kanta irin wannan abun. In ban da abun Islam, kishiya in za a yi maka ita sai an haɗa ka gida ɗaya da ita? Ai ana yi a kai ta wani gida kai ma gidanka daban. Ai abin da ya kamata ta rinƙa duba kenan. Kuma tun da ma an ce maka ba haka ba ne, ba sai ka rufa kanka asiri kai zaman ka ba? Kai, kai, Ban ji daɗi ba wallahi. Amma Allah ya rufe asiri. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu rabbi zan je har gida in same ta. Zan je in same ta in mata magana akai, in Allah ya yarda komai zai zama daidai. Wannan ai shine dama daɗin idan abu ya taso a nemi manya. To ai ni kaina da na ganka da farko ba dan na ga yanayin fuskar ka ba ma na ɗauka zuwa kai ka gaya min za a koma sabon gida. Shine mu je rakiya.
Ta ƙi yadda. Saboda ita kawai gani take yi in har aka je babban gida to za a yi mata kishiya. Kuma na gaya mata abin nan ba haka ba ne, ta ƙi yadda. Yanzu kin ga kwanan nan haka kurum wasu ban san da wa ta ƙulla alaƙa ba. Suka yi ta zuga ta wai suna gani na ina zuwa wani gida wai zance nake zuwa. Ta ɗagan hankali daga ɗaukanta na kai ta je ta ga gidan. Kuma gidan ma ɗaya daga cikin gidaje na ne na haya. Wani ya tashi a cikin gidan nake ƙoƙarin saka wani. Muna shiga ta ce ita allan baran ita nan za ta koma. Shi ne fa dalilin da yasa kika ji an ce mun sake komawa wani gida. Ta koma nan duk dai na haƙura na bi mata don dai a zauna lafiya. To amma kuma kullum abin ƙara gaba yake yi.
Ba za ta koma wancan ɗin ba? Ai ko ba zai yiwu ba. Insha Allahu ba zai yiwu ba. Amma da Allah a bar magana ka kwantar da hankalinka. Eh, insha Allahu zan je. Kar ka damu. Eh, komai zai yi daidai. Allah ya yarda.
To na gode.
Eh, insha Allah.
To Allah ya ba da iko. Shi yasa dama na zo kan da ya zama to mu bar abin mu karya tare da mu kar a samu mushkila.
Eh, ai ba a barin. Ai in irin wannan ta taso sai a nemi manya.
Gaskiya ne. To Allah ya
In aka shiga magana sai kaga komai ya yi daidai.
To na gode, Allah saka da alheri.
Insha Allahu ba matsala.
Insha Allah.
Kar ka damu.
Ga ɗan wannan a abin.
A'a, kai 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 Alhaji Ukasha.
Ba ba komai, ba komai, ba komai.
Allah sarki. Ba dai kwa gajiya. To Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Allah ƙara arziki. To shikenan. Allah ƙara arziki. To shikenan. A gaida ita. Eh, na gode. Kar ma ka ce mata ka zo. Eh. Shine daɗin haihuwar 'ya'ya matan. Wallahi ko ba komai ka ci arzikinsu. Ba gashi ba. Shine abin da nake nuna wa 'ya'yan nan kuma take nema ta ƙulla musu tsiya.
Umma ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau Alhaji Ukasha.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Kuna nan lafiya?
To masha Allah.
To madalla. Sannu. A'a. To ya aka yi na ga fuskar taka ba kamar yadda na sake ganin ta ba Alhaji Ukasha. Duk da dai abin ne ba wani shakuwar zama muka irin wannan ba, amma dai gaskiya ba yanda nake ganin ka ba.
To umma gaskiya dai akwai damuwa saboda ita Islam ɗin ce ta ɗauki wani kishi ta saka a ranta. Na yi mata iya ƙoƙarin yadda zan fahimtar da ita ta kasa ganewa. Ta sa damuwa a ranta. To ina gudun kada ta cutu daga ni sai ta a gida. Shi yasa na ga gwara in shigo da ke cikin maganar ko akwai gudunmawar da zaki iya bayarwa dangane da haka.
Kai, kai, ban ji daɗi ba wallahi. Amma Allah ya rufe asiri. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu rabbi zan je har gida in same ta. Zan je in same ta in mata magana akai, in Allah ya yarda komai zai zama daidai. Wannan ai shine dama daɗin idan abu ya taso a nemi manya. To ai ni kaina da na ganka da farko ba dan na ga yanayin fuskar ka ba ma na ɗauka zuwa kai ka gaya min za a koma sabon gida. Shine mu je rakiya.
Ta ƙi yadda. Saboda ita kawai gani take yi in har aka je babban gida to za a yi mata kishiya. Kuma na gaya mata abin nan ba haka ba ne, ta ƙi yadda. Yanzu kin ga kwanan nan haka kurum wasu ban san da wa ta ƙulla alaƙa ba. Suka yi ta zuga ta wai suna gani na ina zuwa wani gida wai zance nake zuwa. Ta ɗagan hankali daga ɗaukanta na kai ta je ta ga gidan. Kuma gidan ma ɗaya daga cikin gidaje na ne na haya. Wani ya tashi a cikin gidan nake ƙoƙarin saka wani. Muna shiga ta ce ita allan baran ita nan za ta koma. Shi ne fa dalilin da yasa kika ji an ce mun sake komawa wani gida. Ta koma nan duk dai na haƙura na bi mata don dai a zauna lafiya. To amma kuma kullum abin ƙara gaba yake yi.
Ba za ta koma wancan ɗin ba? Ai ko ba zai yiwu ba. Insha Allahu ba zai yiwu ba. Amma da Allah a bar magana ka kwantar da hankalinka. Eh, insha Allahu zan je. Kar ka damu. Eh, komai zai yi daidai. Allah ya yarda.
To na gode.
Eh, insha Allah.
To Allah ya ba da iko. Shi yasa dama na zo kan da ya zama to mu bar abin mu karya tare da mu kar a samu mushkila.
Eh, ai ba a barin. Ai in irin wannan ta taso sai a nemi manya.
Gaskiya ne. To Allah ya
In aka shiga magana sai kaga komai ya yi daidai.
To na gode, Allah saka da alheri.
Insha Allahu ba matsala.
Insha Allah.
Kar ka damu.
Ga ɗan wannan a abin.
A'a, kai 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 Alhaji Ukasha.
Ba komai, ba komai, ba komai.
Allah sarki. Ba dai kwa gajiya. To Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Allah ƙara arziki. To shikenan. Allah ƙara arziki. To shikenan. A gaida ita. Eh, na gode. Kar ma ka ce mata ka zo. Eh. Shine daɗin haihuwar 'ya'ya matan. Wallahi ko ba komai ka ci arzikinsu.
Ba gashi ba. Shi ne abin da nake nuna wa 'ya'yan nan kuma take nema ta kulla musu tsiya.
Halin so jarumta ba ta tankwarar so domin shi sadauki ne. Kuɗi ko mulki ba su mallakar so don shi sarki ne.
Me kike nufi?
Yakan iya ɗaga daraja ta masoyi ko da ba.
Baraka. Idan kina son zaman lafiya da ni a cikin gidan nan, dole ki daina amfani da turaren da kike amfani da sabulun wankan da kike amfani.
Kawai da gani na zaki wani hau toshe-toshen hanci?
Cikina baya son irin wannan ƙanshin, har gitsewa yake yi. Saboda haka kin ga ba zan so abin da ke cikina ya samu matsala ba.
Cikin naki da yake na ƙarya, ai wallahi biki isa ba, dole in yi wanka da sabulun da nake so kuma in sa turaren da nake so a cikin gidan nan.
Baraka, to wannan cikin daram yana nan, sai dai in ke ce zaki zubar min da ciki. Kuma ki bi ni a hankali. Dan wallahi sai na sa kin yi amfani da ɗan jan gabo a cikin gidan nan. In dai ni ce na san na isa.
Dan jangwabo, ai wallahi insha Allah sai dai ki gani akan ki.
Baraka, bi ni a hankali Baraka. Faɗa da aljani ba sauƙi. Wallahi da ni kike zancen. Ba dai ni nake da akalan wanki ba. In dai ni ce, mu zuba mu gani. A'a.
Amira.
Ummanmu. Na'am.
To,
Ummanmu ya gida?
Lafiya lau.
Ummanmu ya na ga hankalinki ya tashi.
Wallahi dole hankali na ya tashi in na ganki Amira, ba na son zuwan ki gidan nan, gara ni in je gidanki. Na fi so ki zauna a gidanki, ni gara in rinka zuwa wallahi, ni ba na so a zo a maimaita abin da aka yi a baya.
Ki kwantar da hankalinki, kin gani? Saƙo ne fa na kawo maki. Sannan kuma ilimi nake buƙata.
Yanzu Amira, duk ilimin da nake da shi wannan kika koya a nan gidan, duk abubuwan da kika koya, darussan da na koya miki duk ba su yi miki ba sai kin sake dawowa gidan nan.
Ummanmu, ilimin nan ba na waya ba ne ba. Ki dai shiga daga cikin mu ɗan zauna mu tattauna dan Allah.
To, shikenan.
To ga shi nan an aje, ba sai ki ta abin nan ba. Na dai fita ko na kawo abin da ake so. Kar ki ga wahalar da na sha wajen neman kifin nan.
Zula dai ne.
Zuwaira.
Ina ganin za ka nemo iyayena. Za a zauna a yi magana.
Me ya shigo da maganar iyaye kuma ana zaune ƙalau?
A kan magana ni da Baraka, gwara a zauna a yi togaciya tsakaninmu.
Zuwaira ki har kullum kullum ba za ki kau da idonki daga kan yarinyar nan ba. Yarinyar nan fa yarinya ce ƙanƙanuwa. Bai kamata shashancin ta ya rinƙa damun ki ba. Da Allah ki yi haƙuri, ki daina sa ta a ranki, ki al'amuran ki gaba gaɗi.
Kaga akan maganar ɗana, tana irin maganganun da baya gamsar da ni. Ni kuma gaskiya ina jin tsoron wani abu kai ya same su. Shi yasa na gaya maka gwara a nemo mahaifana, a zauna a yi rubutu, gwara a yi zube ban ƙwarya nan gaba idan matsala ta taso.
Ki yi haƙuri, in dai wannan ne ni zan maganin. Zan maganin al'amarin ba sai ya kai ga iyaye ba. Ba ni nake sama da ita ba, zan hukunta ta. Ke dai ki kwantar da hankalinki. Yadda kike, ni kaina ba so nake a taɓa abin da ke cikin nan nake. Kin sani kullum fata na in ga Allah ya raba lafiya, in ga 'yan dagwai-dagwai.
Ni ba cin kifin nan kawai nake yi wallahi ba dan ina jin daɗin sa.
To in ba za ki iya ba, ba sai ki haƙura ba?
To ya zan in ban ci ba?
Ko dan lafiyar ‘ya'yana ai dole in ci. Ka ji ka da wata magana.
To in ba zai shiga ba ki bani ni sai in ƙarasa miki.
To ba matsala, in dai baka son ‘ya'yan karɓi ka ci.
A'a, ai ta kaiwa ka. Allah ba da sa'a. Ai fi so ki ci su ma su ɓulɓul.
To ni dai gaskiya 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 kai min iyaka da Baraka, in ba haka ba wallahi Allah duk abin da ya samu ɗan ciki na ita ce.
Ba ki da damuwa Zuwaira, in dai ni ne ai daidai nake da ita, za mu gauraya, kar ki damu.
Ni gaskiya na gaji ina ta zaman haƙuri.
Wato ina baki labari gurin mai kifin nan da na je.
Abin